Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 11. Don Allah Momi, ku bar ni na tafi da ita, ko na tafi na barta ba zan samu natsuwa ba, tunda na barta ba ta da lafiya. Nana ta dafa kafaɗar Mina ta ce, sai ku mu ɗora kai tsaye. Yaya Mina, ki kwantar da hankalinki, na ji sauƙi fa, wannan jirin ma ina cin abinci zai daina. Mina ta zuba mata idanu tana faɗin, kin tabbatar? Nana ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Na rasa wace irin ƙauna ce wannan da take tsakanin Mina da Nana. Momi ta yi maganar a zuciyarta, ta yi ajiyar zuciya kafin daga bisani ta ce, tashi ki je, idan ya tafi za ta zo ta maki kwana 2. Tashi ta yi ta rungume Momi, tana murna ta ce, na gode Momi na, ƙanwata Allah ya kawo sauƙi, ina jiran zuwanki gobe kin ji? Amin yaya Mina, ina gaida yaya. Momi ta tasa ƙeyar ta gaba suka fice. Nana ta koma ta kwanta, tana jin wani iri a cikin jikinta. Shiru ya ratsa cikin motar, kowanne da kalar tunanin da yake. Tunaninsa Nana, ta ya zai ji halin da take ciki? Gashi har suka fito gidan, ko mai kama da ita bai gani ba. Har na fito ban ga ko ɗaya daga cikin yaran gidanku ba. Ya tsinci kansa da yi mata tambayar. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, suna gidan kawu, Nana kaɗai ce a gidan. Oke, wacce ban sani ba ko? Eh, ai na so ku gaisa, ba ta da lafiya tun dawowarta daga makaranta. Iris ya rage, starin motar ya ƙwace masa. Bugun zuciyarsa ya ƙaru. Mina ta juyo da zamanta ta yadda take kallonsa ta ce, ka san wani abu da yake damuna? Bata jira jin amsarsa ba, ta ci gaba da faɗin, ina matuƙar son Nana, yarinya ce mai shiga rai, tana da kyakkyawar zuciya da sanyin hali, sai dai wani hali nata da bana so. Tunda ta fara maganar Nana ya natsu sosai, yana sauraron ta kamar mai ɗaukar karatu. Wani hali ne? Ya yi tambayar can ƙasan maƙoshi, dan dai tana kusa da shi ne, da ba za ta ji ba. Zurfin ciki, yarinyar nan ba zazzaɓi ne kaɗai ke damunta ba, akwai damuwa a tattare da ita, amma na yi iyayi na yarinyar nan ta nace ba komai take cewa. Ta ɗan yi tsaki, anya ba soyayya yarinyar nan ta fara ba? Shiru ya mata, gaba ɗaya hankalinsa baya tare da ita. Tabbas, ni ne silar ciwon Nana. Shin idan ta san aurenmu da ita haramtacce ne ya za ta ji? Wannan wace irin ƙaddara ce take so ta tunƙaro mu, ko ma ta tunƙaro mu? Kallonsa ta yi tana faɗin, da ya kayi shiru, aike nake saurare, zai yiwu ba ta da damuwar tun da har kika ji ta ce ba komai. To Allah ya sa, amin. Yana kwance rub da ciki, yana tunanin wannan al'amarin da yake tunƙaro shi, ko ma ya tunƙaro shi. Mina ta shigo tana sanye cikin kayan bacci, yana jin motsin shigowar ta ya lumshe idanunsa kamar mai yin bacci. San baya son jinta a kusa da shi, zuciyarsa ƙuna take masa, ji yake ita ce sillar faruwar komai. Hawowa ta yi kan gadon ta kwanto jikinta bayansa. Deya, ba dai jikin ba ko? Ya mata shiru. To, har ka yi bacci kenan. Tashi ta yi ta kashe fitilar ɗakin, ta kunna hasken wayarta, ta hawo gadon ta kwanta jikinsa, tare da janyo masu bargo ta lulluɓe su. Boyayyar ajiyar zuciya ya yi, ji yake kamar ya ture ta, sai dai kuma ba zai iya ba. Chat ɗinta ta ci gaba da yi, bata jima ba bacci ya yi awon gaba da ita. A hankali ya zame jikinsa ya sauko daga gado, ya je ya ɗaura alwala, ya shimfiɗa darduma, ya fara nafila. Sun fito zuwa motarsa, tana riƙe da jakarsa, suna zuwa ta buɗe bayan motar, ta sa masa jakar, ta rufe. Ta kalle shi da idanunta da suka yi narai-narai kamar za ta yi kuka ta ce, Allah ya tsare, zan yi kewarka sosai. Ta ƙarasa maganar tana zubar da hawaye, sai ta bashi tausayi, ya janyo ta jikinsa ya rungume, cikin sigar lallashi ya ce, ki yi haƙuri, ai ba zan daɗe ba zan dawo. Zan kira Momi su ara mana cikin yaran gidan, su zo su taya ki zama kafin na dawo. Ɗago kanta ta yi, ta kalle shi tana faɗin, kaga na manta ma na faɗa maka, jiya Momi ta ce za ta turo na na yau. Bugun zuciyarsa ne ya ƙaru, lumshe idanunsa ya buɗe a hankali ya furta, shikenan, kin ga kin samu abokiyar fira. Amma ba za ta iya ɗebe min kewar mijina ba. Murmushin gefen baki ya yi, ya shafa fuskarta, yana faɗin, duk sun da kike wa Nana, na san tana zuwa za ki manta da ni. Ta yi dariya marar sauti. Gaskiya ina son Nana sosai, amma duk da hakan tunanin mijina fa ba zai taɓa bari na ba. Anya, ni fa har na fara kishin Nanar nan. Ta fito da idanu, tana dariya ta ce, haba deya, kar ka soma. Na tabbata idan har ka ga ƙanwata, Za ka taya ni son ta. Allah sarki baiwar Allah, tana bani tausayi kasancewar tun tana ciki mahaifinta ya rasu. Kuma katse ta da yayi da tambaya ya hana ta ƙarasa zancen nata. Dama ba ƙanwarki ce ta jini ba? Eh, ita ya ce ga Momi, matar Dadi. Bayan rasuwar mahaifinta ne mahaifiyarta ta auri dadinmu, sai dai ba kowa ne ya san ba Dadi ne mahaifinta ba. Ji yayi kamar ya ɗauke ta ya dinga juyi da ita don farin ciki. Da ƙyar ya iya ɓoye murnarsa, cikin nuna tausayawa ya ce, Allah sarki, Allah ya ji kansa da rahama. Ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ya janyo ta jikinsa ya rungume, yana sumbatar ta. Lokaci yayi, zan tafi, ki kula min da kanki. Ta gyaɗa masa kanta, ya janye ta jikinsa, ya shiga mota, ta je ta buɗe masa ƙofa, ya fita tana ɗaga masa hannu, har ya ɓace wa ganinta, sannan ta rufe ƙofa ta koma cikin gida, cike da kewar mijinta. Wani irin farin ciki yake ji, tun bayan fahimtar Nana ba shaƙiƙiyar Mina ba ce. Zancen zuciya shiga yi, tabbas akwai babbar rigima a gabana, matuƙar Nana da Mina suka san gaskiyar lamari, sai dai hakan a wajena ba matsala ba ne, tun da har ba haramun ba ne, fata na dai Allah ya kawo komai cikin sauƙi. Ajiyar zuciya ya yi, ya nufi makarantar suna na yana addu'a a ransa akan Allah ya sa za ta zo. Yana zaune a cikin ofis, ya jima da zuwa, amma shiru Nana bata zo ba. Gashi kuma an tabbatar masa da ta zo makaranta, har ya fara cire rai da zuwan nata. Ta turo ƙofa a hankali ta shigo, bakinta ɗauke da sallama. Cikin farin ciki ya amsa sallamar, tare da miƙewa tsaye yana faɗin, barka da zuwa. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa, fuskar ta ba annuri ta ce, gani sauri nake. Ya yi murmushi ya ƙara taku biyu zuwa na uku ya tsaya gabanta, ya ɗan runƙufo kansa yana kallon fuskarta. Duk da ba kyakkyawan murmushi a fuskarki, hakan bai hana kyanki ƙara bayyana ba. Kawar da kanta ta yi gefe, tana ƙara ɗaure fuska. Ya yi ajiyar zuciya kafin daga bisani ya ce, har yanzu zuciyarki bata huce ba, ki yi haƙuri Nana, mu ɗauki hakan a matsayin ƙaddarar mu. Cikin raunin murya kamar za ta yi kuka ta ce, ai dama ni ban ce ban ɗauki ƙaddara ba, na roƙe ka da ka yi wa Allah ka fita rayuwata, ka je ka riƙe zaɓin iyayenka, ni ma ka bar ni na yi rayuwata. Ki yi haƙuri, ina ƙara baki haƙuri Nana. Aurena ba zai rage komai na daga sonki da nake ba, haka ba zai hana cikar burinmu ba. Don Allah, ki bari mu fahimci juna Nana. Juya masa baya ta yi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen da suka ciko mata idanu. Ta rasa ya za ta yi ta yaƙinci son Nuruddin daga zuciyarta ta huta. Da gaske so take su rabu, duk da hakan abu ne mai matuƙar wahala a wajenta, sai dai hakan shine maslaha ga rayuwarsu. Iya fahimtar da za mu yi wa juna kenan Nuruddin. Dama akwai masu sona, dama ne ban samu ba, don haka na yanke shawarar ba wa ɗaya daga cikinsu damar turo iyayen. Wata irin fincikowa ya yi mata, har sai da ta ji ƙafarta ta yi kuka, idanunsa suka yi jawur, jijiyoyin kansa suka taso, kallonta yake yana huci. Wani irin tsoronsa ne ya shige ta, tun da take da shi, bata taɓa ganin ɓacin ransa irin hakan ba. Ga wani irin riƙon da ya mata, kamar zai raba ta gida biyu, tsoronta ya ƙaru, fahimtar da ta yi, tabbas wannan riƙon ma kaɗai da ya mata zai iya illata ta, ballantana kuma ta ga alamar dukan kawo wuƙa yake shirin yi mata. Hawaye ne masu zafi suka shiga zariya a kumatunta. Nuruddin kashe ni zai yi, abinda take faɗa kenan a zuciyarta. Wani irin tafasa yake jin zuciyarsa na yi, cikin wata irin murya mai cike da ɓacin rai ya ce, Nana, ni kike faɗawa za ki fitar da wani namijin a matsayin abokin rayuwarki ba ni ba? Duk da azabar riƙon da ya mata, hakan bai sa ta fasa faɗar abin da ya zo mata ba. Cikin muryar kuka ta ce, ai kai ma aure ka je kai, ni sai ka ce ba zan yi ba. Sassauta riƙon da ya mata yayi, yana kallon ta ido cikin ido, ƙasa ta yi da idanunta, duk da har yanzu yanayinsa bai sauya ba, sai dai yanayin muryarsa da ya sassauta. Ki yi haƙuri. Ya cire hannunsa daga jikinta, ya koma kan kujera ya zauna, ya kwantar da kansa jikin hannun kujerar, ya lumshe idanunsa. Ina ma zai samu ya yi kukan kamar yadda take zubar da hawaye, ko zai samu zuciyarsa ta yi sanyi daga zugin da take masa. Tana jin ya sake ta, ta juya da sauri ta buɗe ƙofa ta fita, ta jingina bayanta ga ƙofar, ta ɓoye fuskarta cikin hijab tana kuka, tana ji a ranta bata kyauta masa ba. Me yasa ba za ta masa uzuri ba? Sai dai tuna zancen auren nasa na ƙara tunzura fushinta. Buɗe ƙofar ta yi ba tare da dogon tunani ba, ta shiga. Har yanzu yana nan yadda ta bar shi. Zuwa ta yi gabansa ta sa gwiwoyinta ƙasa, tana ci gaba da kuka. A hankali ya ɗago kansa yana mai buɗe idanunsa, ya zuba mata idanunsa masu ƙara rikita ta. Ta sunkuyar da kanta cikin kukan shagwaɓa ta ce, ka yi haƙuri yaya Nuruddin. Wata irin ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya fara magana cikin lallashi ya ce, Nana Khadija, kar ki sake furta min irin wannan mummunan kalaman.
Gara ki ta duka na har zuciyarki ta yi sanyi. Ina so ki sani, auren nan da na yi zaɓin iyayena ne, kuma na san ba za ki so a ce na zama ɗaya daga cikin waɗanda suke bijirewa maganar iyayensu ba. Ba zan ce miki zuwa yanzu ba na son ta ba, don ba zan so ƙarya ta fara shiga tsakanina da ke ba. Abu ɗaya nake so ki sani, aurena bai rage komai daga son da nake maki ba. Haka maganar aurena da ke bai sauya ba. Ina fatan ki yarda da ni. To yanzu ni ‘yar ƙarama da ni a ce ina da kishiya, kuma ai ka sha faɗa min ni ce zan zama uwar gidanka. Ta yi maganar cike da yarinta. Dariya ta suɓuce masa, ta ɗago manyan idanunta ta kalle shi, tana ƙara shagwaɓe fuska. Saurin rufe bakinsa ya yi, yana ƙoƙarin haɗiye dariyar ya ce, "To ai har yanzu ke ce uwar gidan, tun da ke zuciyata ta fara so, kuma ba kishiyarki ba ce, ‘yar uwarki ce, kin ga dai ke ɗin ce babba, ko my queen?" Ta turo baki ta kawar da kanta gefe, ya sauka daga kan kujerar, ya tura kujerar baya, ya yi irin zaman da ta yi, ya riƙo hannayenta duka biyu cikin nasa, yana ƙoƙarin sa idanunsa a cikin nata, sai dai ta ƙi yarda, ta rasa dalilin da yasa ba ta iya kallon ƙwayar idanunsa. Yana murmushi ya ce, "Kin haƙura, komai ya wuce?" Ta gyaɗa masa kai. "Magana zaki?" "Eh," amma ta yi shiru. "Faɗa min abin da yake zuciyarki, kar ki ɓoye min komai." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni ba komai." "Ba dai za ki faɗa min ba ko?" "Da gaske ba komai." "Ai shi kenan." Ya ɗauko hankicif cikin aljihun safari ƙal mai ƙamshi ya share mata hawayen fuskarta, yana faɗin, "Ba na son sake ganin waɗannan hawayen." Ta yi murmushi tana jin wani irin sonsa na ƙara fisgarta. Kira ya shigo wayarsa, ya sa hannu ya ciro wayar daga aljihunsa. Ogansa ne, ya fito da idanu cikin sauri ya ɗaga kiran. "Sa!" Ya yi shiru, yana sauraron maganar da ake yi. Cikin girmamawa yake ba shi haƙuri. Bayan kiran ya tsinke, ya kalle ta, ita ma shi take kallo. "Na kama ki, kina satar kallo na," ya yi maganar cikin zolaya. Ta yi saurin rufe fuskarta da hijab, tana murmushi. Shi ma ɗin murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, "Kin ga kin sa ni makara, har oga ya fara faɗa. Zan koma wajen aiki, ki kular min da kanki, ban da damuwa, ban da kuka. Ki ɗaukar min alkawarin ba za ki yi ko ɗaya ba. Insha Allah," ta faɗa a hankali. Cikin jin daɗi ya ce, "Na gode my queen, ki bani wata nomba da zan dinga kiranki." Ta ɗan yi shiru na 'yan sakanni kafin ta ce, "Ka fa san ban da waya, sai dai ko wayar yaya Mina, mijinta zai yi tafiya yau, zan koma can da zama kafin ya dawo." Tunda ta ambaci sunan Mina, zuciyarsa ta ba da dam. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Shikenan, idan dai na dawo zan saya maki waya. Kin ga ba sai kin ari wayar yaya Mina ba ko?" Ta fito da idanu alamar tsoro. "Tab, a'a, so kake momi ta dake ni? Ba za ta dake ki ba, da kaina zan sata ta baki ki karɓa." Ta masa shiru, hakan suka yi sallama ba don son su rabu da juna ba. Tun bayan tafiyar Nuruddin, Nana ta dawo gidan Mina da zama, sosai take jin daɗin zaman gidan. Koyaushe direban suke zuwa ya ɗauke ta, ya kai ta makaranta, idan an taso ya zo ya mayar da ita. Fannin islamiyyar ta ma tana zuwa. Sai kewar Nuruddin da shi ne kaɗai ya sa farin cikin ta rauni. Mina zaman Nana ya ɗebe mata kewar mijinta, suna kuma waya a duk lokacin da ya samu dama. Yakan kira ta, yana son jin muryar Nana, sai dai kuma yana tsoron abin da hakan zai haifar. Hakan ya sa dole yake haƙura, duk da tsananin kewarta da yake. Da dare misalin 11 yana kwance a cikin tantinsu, abokan aikinsa da suke waje ɗaya suna waje suna fira. Ya ɗauki wayar sai danna numbar Mina. Yau kam ya ɗauki alwashin ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai ya ji muryar Nana. Nana tana zaune cikin falo tana karatun Izziya. Kira ya shigo, ta duba gefenta da wayar take ajiye, ta ga my sweet, ta mayar ta ajiye, kiran ya tsinke. Aka sake kira, ta ɗan yi tsaki tana faɗin, "Shi kuwa ba zai haƙura ba, tun da ya ji ba a ɗaga ba ai ya san ba ta kusa." Daga kiran ta yi, "Assalamu alaikum," ta masa sallama cikin daddaɗar muryarta. Da sauri ya tashi daga kwanciyar da yake ya zauna, yana ƙara baza kunnensa wajen sauraron muryarta. "Ina wuni yaya? Yaya Mina ta shiga wanka." Jin shiru ba a amsa mata ba, ya sa ta janye wayar daga kunnenta, ta duba tana tunanin ko baya kan layin. Ganin ba a tsinke kiran ba, ta mayar da wayar kunnenta tana faɗin, "Hello, yaya kana ji na kuwa? Hello, yaya kana ji na kuwa? Hello?" Ya lumshe idanunsa, san baya son ta daina maganar. "To, network baya ji na." Tana gama faɗa ta tsinke kiran, ko ajiye wayar ba ta yi ba, kira ya sake shigowa ta ɗaga, ta yi ta magana shiru bai amsa mata ba. Hakan ya sa ta ajiye wayar bayan ta kashe mata murya. Ya yi ta kira ba ta ɗaga ba, murmushi ya yi a ransa yana faɗin, "Ko hakan ma ya sa ni farin ciki my queen, tunda har na ji muryarki." Mina ta fito cikin doguwar riga ta bacci Ta zauna kusa da Nana, ta ɗauki remote tana sauya tasha. Nana ta ce, "Yaya Mina, yaya ya kira na ɗaga ina ta magana shiru, ina ga matsalar network ne." Mina ta ɗauki wayar tana faɗin, "Ba mamaki, wani lokacin hakan suke da matsalar network wallahi, bar na kira shi, idan kin gama ki kashe kayan kallon da wuta kafin ki shigo ɗaki." To yaya Mina. Bayan fitar Mina falon ta ajiye littafin, ta kwanta akan kujera mai cin mutum uku, tana zancen zuci, "Allah sarki yayana, ko me kake yi yanzu?" Ta lumshe idanunta, "Ina kewarka sosai yaya Nuruddin," ta faɗa a fili kamar mai yin raɗa. Sosai ya yi kwanan farin ciki don jin muryarta. Ta dawo makaranta a gajiye, tana shiga falo ta yi jefi da jaka, ta faɗa kan kujera tana faɗin, "Wash Allah!" Mina ta fito kicin ta zauna akan kujera. Nana ta tashi ta zauna tana faɗin, "Ina wuni yayan Mina?" Mina ta juyo da sauri ta kalle ta ta ce, "Yaushe kika shigo? San ban ji shigowarki ba, har na zauna ban ganki ba. Shigowa ta kenan. To sannu da dawowa, ya karatu?" "Alhamdulillah, yunwa nake ji, yau me aka girka mana ne? Na ji gidan ya ɗime da ƙamshin girki." Mina ta yi murmushi kafin daga bisani ta ce, "Ɗan wake na mana, ƙamshin kuma da kike ji yanzu na ɗora sabon girki. Yaya yana hanya, yau zai dawo." Cikin farin ciki Nana ta ce, "Iye, shi yasa yau na gaiwa fara'ar yayan Mina har baka." Mina ta kai mata dukan wasa tana faɗin, "Ke ko, wato Nana yanzu kin fara baki." Nana ta yi dariya ta ce, "Allah yaya Mina, yau fara'ar ki ta musamman ce. Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin, ai dole na yi farin ciki, ina matuƙar son mijina. Ke ƙaramar yarinya ce ba za ki gane ba, duk yanda zan faɗa miki." "To yaya Mina, Ubangiji Allah ya bar ku tare, Allah ya sa naki ne ke kaɗai." Mina ta fito da idanu tana faɗin, "To, amin dai, amma ai mijina ni kaɗai ce daga ni ba ƙari. Ke na fasa ni kishiya, har kin sa ina jin wani irin tafasa a zuciyata." Nana ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Yaya Mina, me yayi zafi haka? Addu'a fa na yi, kuma ba ga Hajiya da Momi ba, suna zaune ƙalau kamar ‘yan uwan juna." Nana kenan, ke dai tashi ki je ki ci abincinki. Tashi ta yi ta je wajen dining, tana mamakin maganar yaya Mina. Ƙarfe 5:30 na yamma, Nana ta fito cikin shiri tana sanye da doguwar riga na lace, pink mai ratsin duwatsu, sosai suka yi mata kyau. Mina tana zaune akan kafet, tana chat da wayarta. Nana ta tsaya gefenta ta ce, "Yaya Mina, na fito zan tafi." Mina ta ɗago kai tana kallonta, cikin mamaki ta ce, "Ina za ki tafi na ganki da jakar kayanki?" "Gida, dama Hajiya ta ce idan ya dawo sai na koma." Tana hararta ta ce, "Malama, ba inda za ki je, kwana 2 fa kawai zai yi ya koma, kuma duk kika tafi, na san ba barin ki za a yi ki dawo ba, don haka mayar da kayan nan." "Yaya Mina, za a yi faɗa fa a gida." "To ai ba ma zan faɗa musu ya dawo ba, wuce ki mayar da kayan." Ba don taso ba ta juya zuwa ɗaki, tana shiga ɗaki Nuruddin ya shigo, yana sanye da kayan sojoji wanda suka matuƙar yi masa kyau. "Assalamu alaikum." Mina ta miƙe tsaye, ta daka tsalle ta rungume shi, tana ihun murna. "Oyoyo!" Rungume ta yi yana murmushi ya ce, "Duk murna ce ba za a amsa sallama ba?" Ta ɗago kanta daga ƙirjinsa tana dariya marar sauti. "O, murna sam ta sa na manta. Amin alaikas salam. Sannu da dawowa, ya hanya?" "Hanya alhamdulillah." Ya riƙo hannunta suka nufi ɗakinsa. Bayan ya dawo masallaci sallan isha, ya shigo gidan, yana ta addu'a Allah ya sa kar su haɗu da Nana, kamar yadda ya yi fata har ya shiga ɗakinsa ba su haɗu ba. Yana sa jallabiya Mina ta shigo ɗakin, matsawa ta yi kusa da shi, ta ƙarasa sa masa, zama ya yi ƙasa gefen gado, ta zauna gefensa ta ɗora kanta akan kafaɗarsa. "Na yi matuƙar kewar mijina, gaskiya ni idan za ka koma mu tafi tare." Shafa fuskar ta yayi kafin ya ce, "Ni kaina zan so hakan, sai dai ba zai yiwu ba, cikin daji muke, sai kin yi haƙuri da mijinki." Ƙara shigewa jikinsa ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Allah ya kare mun kai mijina da sauran abokan aikinku. Allah ya nuna min lokacin da aiki zai dawo da ku cikin garin nan." Yana murmushi ya amsa da amin. Ta ɗago daga jikinsa tana faɗin, "Abinci yana jiranka." "Ok." Suna zaune akan dining, ta zuba masa abinci yana ci yana santi. Sai murmushi take mai cike da farin ciki. "Ka ga Nana shiru bata fito ba, na san halinta tsab za ta kwanta bata ci abinci ba. Nana, Nana!" "Na'am, ina zuwa." Nana ta amsa daga cikin ɗakin Mina. Tunda ta ambaci Nana ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Aje cokalin ya yi, yana nazari a ransa. Tabbas bai shirya haɗuwarsu ba a irin wannan lokacin. Yana tsoron abin da zai je ya dawo idan har ta san shine mijin yayarta, ko kuma Mina ta san abin da yake tsakaninsa da ƙanwarta Nana.
Sam baya fahimtar firar da Mina take masa. Takun tafiyar ta ya jiyo, a ransa faɗi yake, tabbas na yi kuskure da har na fito cin abincin nan a falo. Me yasa ban sa ta kawo min a ɗaki ba? Ɗaukar wayar sa ya miƙe tsaye, Mina ta ɗago ta kalle shi ta ce, kash, sai dai saboda ƙarancin lokaci ba zan samu ci gaba da karanto muku wannan labari ba. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta, naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo. Ku kasance masu yi mana comment da liking da kuma share a group group naku. Domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya sosai, kuma mu huta lafiya.